نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan abin ya inganta. Idan yan uwa ba mance ba, wannan insha Allahu ta'ala shine darasi na 32 a cikin jerin darussa da ke zuwa mana a cikin wannan wata na Ramadan. Idan yan uwa ba a mance ba, muna magana ne dangane da ainihin yaƙini, wanda Allah ta'ala yake faɗi ya ce wabil akhirati hum yuqinuna, su ne waɗanda suka sakankance suke da yaƙini dangane da afkuwar lahira. To shi wannan yaƙinin menene shi, kuma yaya Alƙur'ani ya dubi yaƙini? To sai muka ji cewa Alƙur'ani ya zo da yaƙini da siga daban-daban. Alƙur'ani ya zo da yaƙini da siga daban-daban. Mun ji yanki na farko, yaƙini in ya zo a Ƙur'ani yana nufin mutuwa. Mun ji ayoyi da hadisai akan haka. Na biyu, al-yaqinu, abinda ake ce mai yaƙini, al-ilmul jazimu, ilimi na tutur na tabbas, allazi la yaqbalu tashkika, wanda baya karɓan shakka. Abinda ka san shi, ka san haka yake, ka yadda ka san haka yake, to shine yaƙini. Za a ce kana da yaƙini, ina da yaƙini, kana da tabbas, ina da tabbas. Ilimin da yake da tabbas, wanda babu shakka a kansa, babu kokonto. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Lallai wannan alƙur'ani shine haƙiƙanin gaskiya wanda aka tabbatar aka sakankance a kanta. Bayan Allah ta'ala ya yi magana akan kafirai da irin abubuwan da zai musu da inda zai sa su da abin da zai faru a alkiyama, ƙarshen suratul waqi'a aya ta 95, sai Allah ta'ala ya ce inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Wannan shine gaskiyar da aka sakankance a kanta kuma ake da tabbas. Kenan kaga al-yaqinu bi ma'ana gaskiya, bi ma'ana al-haq, kamar yadda ya ce wabil akhirati hum yuqinun, wato suna sakankancewa game da lahira. Da faɗin Allah ta'ala ya ce tanzilun min rabbil alamin, wannan alƙur'ani saukarwa ne daga ubangijin talikai. Allah ta'ala ya ci gaba da yin magana har ana ƙalubalantar manzon Allah cewa wannan alƙur'ani maganan mawaƙi ne, ya ce wa ma huwa bi ƙauli sha'ir, ya zo ya ce wala bi ƙauli kahin, har ya ce wa innahu la tazkiratun lil muttaqina. Kai alƙur'anin nan fa tunatarwa ce ga waɗanda suke masu tsoron Allah. To alƙur'ani tunatarwa ne gare su, waɗanda ba su ba kafirai, wa innahu la hasaratun alal kafirina. Amma fa alƙur'anin nan nadama ce da asara ga kafirai. Sai ya ce wa innahu la haqqul yaqin. Alƙur'ani shine gaskiyar da ba kokonto a cikinta. Wa innahu, shi mai ƙur'ani, la haqqul yaqini, wata irin gaskiya ce wadda babu kokonto a cikinta. Wannan manzo Annabi Muhammad gaskiya ne ba kokonto a kansa, abin da ya zo da shi gaskiya ne ba kokonto a kansa. Duka wannan bayani ne na yaƙini tun daga aya ta 43 har zuwa ta 51 a cikin suratul Haqqa. So don haka wannan shine ɓangaren yaƙini na biyu. To banda wannan yaƙini guda biyu, gaba ta gaba, ma a'addallahu lil muqinina, abinda Allah ta'ala ya yi tattali ga waɗanda suke da yaƙini, wanda Allah ya yabe su ya ce wabil akhirati hum yuqinuna. Shin akwai wani tanadi da Allah ya yi musu? Kwarai kuwa. Abu na farko shine al'imamatu fid dini. Duk mutumin da ya sakankance da gaskiya alƙur'ani da gaskiyar manzon Allah, Allah ta'ala zai ba shi jagoranci a addini. Allah zai mai da shi babba, Allah zai ɗaga darajarsa. Allah ta'ala yana faɗi cikin suratu Sajada ya ce wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Sai muka maida su limamai jagorori suna shiryar da mutane da umarninmu, lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri.
Lokacin da suka yi haƙuri, suka yadda da sakamakon lahira, suka samu yaƙini, sai Allah ya ce wa kanu bi ayatina yuqinuna. Kuma game da ayoyinmu, game da ƙur'aninmu, sun sakankance da gaskiyarsu. Abu biyu yasa suka samu jagoranci. Abu na farko, haƙuri. Da suka yi haƙuri sai Allah ya ba su jagoranci, domin duk wanda ya haƙuri to wata rana sai ka ji an ce shine babba. Duk wanda ya haƙuri da neman ilimi, wata rana za ka ji an ce shine malam. Duk wanda ya haƙuri da neman arziki, wata rana za ka ji an ce Alhaji ko mai arziki. Duk wanda ya haƙuri da sana'a, wata rana za ka ji an ce wane kaza mai sana'a kaza dan ya iya. Don haka da suka yi haƙuri akan bin Allah, sannan suka sami yaƙini akan Allah gaskiya ne, manzan Allah gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne, Allah ta'ala ya ce ja'alna minhum a'immatan, sai muka sanya su jagorori. Abu na biyu da Allah zai ba waɗanda suke da yaƙini, tanadin da Allah ya musu, alhuda wal falah. Allah ya musu tanadin shiriya, Allah ya musu tanadin rabauta. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce allazina yu'minuna bima unzila ilayka ko wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Gaba kaɗan sai ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Kenan waɗanda suke da yaƙini, Allah ya musu alkawarin samun shiriya daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo. Ashe samun babban rabo da kuma samun shiriya a wurin Allah suna da alaƙa da me? Mutanen da suke da yaƙini. Wannan shine tanadi na biyu da Allah ya yi wa masu yaƙini. Sai hadisin Abubakar ne Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce innan nasa lam yutu fi duniya khairan min al-yaqini. Babu abin da Allah zai ba mutane a duniya kyautarsa kamar Allah ya baka yaƙini. Yanzu kai kana mamaki ma a ce wani ya karyata annabi, dan kana da yaƙini ne. Kana mamaki a ce wani ya karyata Qur'ani, dan kana da yaƙini ne, kana da wato ka yadda ne. Don haka ba abin da Allah zai wa mutane kyauta da shi a nan duniya ya amfane su kamar a ce Allah ya ba su yaƙini. Wal mu'afati, kamar a ce Allah ya ba su lafiya. Kaga yaƙini, kaga lafiya, Allah ya haɗa ma komi, ka riga ka gama samun abin da ake nema. Fasaluhum Allah, ku roki Allah ya ba ku su. Ku roki Allah ya ba ku yaƙini, ku roki Allah ya ba ku lafiya. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ala innahu lam yuqsam bainan nasi shay'un afdalu min al mu'afati ba'da al yaqini. Babu kaso da Allah yayi, rabo da Allah yayi mafi amfani irin abin da Allah ya ba mutane na lafiya da yaƙini, wato lafiya bayan yaƙini. Duk mutumin da Allah ya bashi yaƙini, ya yarda da Allah, ya yarda da manzansa, ya yarda da Alƙur'ani, ya sakankance lahira gaskiya ce, ya samu yaƙini, to ba abin da zai taimake shi aiki don tabbatar da wannan face Allah ya bashi lafiya. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad Ahmad, juz'i na 1 shafi na 38. Ibnu Hajar ya fitar da wannan hadisi cikin Bazlul Ma'un, hadisi na 214. Hadisin yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 3337. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4072. Har yanzu an samu wani hadisi daga Abubakar Siddiq mai kama da wannan. Allah ya kara masa yadda, yake cewa kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amal awwal alal mimbar. Shekara ta farko a Madina, manzo sallallahu alaihi wasallama ya miƙe akan mimbari. Thumma baka, da ya miƙe sai ya fashe da kuka. Faƙala, sai annabi ya ce salullaha la'afwa wal afiya, ku roƙi Allah yafiya, ku roƙi Allah ya ba ku lafiya. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairan min al-afiya. Babu abin da Allah zai ba bawa bayan yaƙini face Allah ya ba shi lafiya. Babu wata kyauta da Allah zai wa bawa bayan yaƙini face ba shi lafiya. Kaga sai ya ce mai ba'adal yaƙini, sai ya ce bayan yaƙini, kamar yaƙini. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3558. Yana nan cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3118. Hadisin yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3632. Har yanzu an samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika. Ko ya Allah ka yanko mana, ya Allah ka bamu me ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, abinda zai kange mu da saba maka, ka bamu khashyatika, ka bamu tsoronka, wanda tsoron nan naka zai kange mu daga saba maka. Ya Allah ka ɗiba mana ko ka ɗebo mana cikin tsoronka, ka azurta mu da shi abinda zai kare mu daga saba maka. Wa min da'atika, ya Allah ka ba mu yi maka da'a, ma tuballiguna bihi jannataka, wanda da wannan da'ar ya Allah zaka kai mu aljannaka. Wa min al-yaqini, sai ce wa min al-yaqini, kaga mahallu shahid ko? Ya Allah ka ba mu yaqini, wanda da wannan yaƙinin ne ma tahunu bihi alaina masa'ibar duniya, wanda duk wata masifar duniya za ta yi mana sauƙi. Mumini talauci baya damunsa, mumini talauci baya ruɗa shi, mumini wahala ba ta ruɗa shi. Abin da yake kallo wahala ce yar kaɗan. Wahalar sallah ba ta damun mumini, wahalar azumi bai damun mumini, wahalar zakka ba ta damun mumini, wahalar hajji ba ta damun mumini, wahalar neman halak bai damun mumini. Ya san cewa iyakacinta nan duniya, idan ya gama da ita ya shiga aljanna, abin nema ya riga ya samu. So don haka wannan ne yake sauƙaƙa masa masa'ibar duniya. To shine annabi ya roƙa mana Allah, ya Allah ka ba mu yaƙini, sakankan cewa wanda zai sa mu ji ba ma jin wahala akan aikin lahira, duk wata masifar duniya ba ta mana wahala. Wanda wannan hadisi Imam al-Albani ya fitar da shi cikin Alkalimu Tayyib, hadisi na 226. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3502. Imam Shaukani ya fitar da wannan hadisi cikin Tuhfatu Zakirina, hadisi na 882. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1268. Wa maratibul yaqin, matakan da bawa yakan taka na yaƙini su ne kamar yadda Allah ya bayani a nan. Yake cewa alhakumut takathur, ko alfahari da dukiya, sai na tara kaza, sai na gina kaza, sai na yi kaza, alfahari da sai na sai kaza, sai na mallaki kaza, shi ya halakar da ku hatta zurtumul makabir. Kuna cikin haka har kuka ziyarci kabari, kawai sai ga mutuwa kwatsam. Sai Allah ta'ala yake cewa kalla saufa ta'lamuna. Allah ya ce da sannu za ku san abin da ake gaya maku game da lahira. Summa kalla saufa ta'lamuna, sannan da sannu za ku san abin da ake gaya maku dangane da lahira. Allah ta'ala ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, da a ce kuna da ilimi, ilimi na yaƙini, kaga sai ce ilmal mai ilmal yaqin, da kuna da ilimi na tabbas, ilimi na sakankancewa game da lahira, lallai lahira da ake faɗa kun yadda kun santa kun sakankance. Allah ya ce latarawunnal jahim, da zuciyarku ta saƙo muku kun hango wutar jahim, da za ku iya hararo yadda wutar jahim take. Thumma latarawunnaha ainal yaqin, Allah ta'ala ya ce sannan za ku ga wutar jahim ido da ido. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, sannan za ku ga ranar tashin alkiyama Allah ta'ala zai tambaye ku akan ni'imar da aka yi muku. Don haka wannan dangane da faɗin Allah ta'ala wabil akhirati hum yuqinuna. To aya ta 5 Allah ta'ala ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan wata shiriya daga Ubangijinsu, su ne waɗanda Allah ta'ala ya shiryar da su. Al'imamu Ibn Kathir a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim ya ce wato al-muflihuna a nan ai al-muttasifuna bima taqaddama min al-imani bil gaibi, waɗanda suka siffanta da siffofin da suka gabata, sun yi imani da gaibu, wa iqamati salati, da tsaye da sallah, sun tsaye da sallah, wal infaqi mimma razaqahumullahu, sun ciyar cikin abin da Allah ya basu, wal imani bima anzalallahu ila rasuli, sun yadda da abin da Allah ya saukar wa manzo, wa min qablihi minar rusuli, da abin da Allah ya saukar kafin sa, wato sun yi imani da abin da Allah ya saukar min qablihi na wato manzanni, wal infaqi wal iqani bid daril akhirah, kuma sun yaƙini sun yadda da gidan lahira. Waɗanda suka tattara waɗannan siffofi ala hudan min rabbihim, Waɗannan suke kan shirya. Waɗanda suka cika waɗannan siffofi su ne ala hudan min rabbihim, suke kan shirya, ai ala nurin wa bayanin, suna kan wani irin haske, suna kan wata irin fahimta daga Allah, wa basiratin, suna kan wata irin basira, min Allah ta'ala, daga Allah Maɗaukaki. Wa ula'ika humul muflihuna da Allah ya faɗa su ne masu rabauta, ana nufin fi duniya wal akhira, a nan duniya su za su rabauta, kuma a lahira su ne masu samun rabo. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna. Babban malamin musulunci Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa Taisirul Karimin Rahman fi Taisiri Kalamil Mannan yake cewa ula'ikal mausufuna bitilka sifatil hamida, waɗanda Allah ya siffanta su da waɗannan siffofi abun godiya, wanda Allah ta'ala ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, siffa su ce, allazina yu'minuna bil ghaibi, siffa su ce, wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna, duk siffofin su ne. To waɗanda Allah ya siffanta da waɗannan siffofi abin yabo, ala hudan min rabbihim, su ne wanda ake nufi suna kan shiriya daga ubangijinsu. Wa ayyu hidayatin a'zamu min tilka sifatil madhkura, shin wai wace shiriya za ta kai wannan siffofi da aka ambata guda biyar a cikin farkon suratul Baqara, wanda aka ambata cikin ayoyin nan guda biyar? Wace siffa kake da ita wadda tafi wanda aka ambata a farkon Baqara? Wa halil hidayatu illa hidayatihim, shin kana da wata shiriya ne wanda ba tasu ba? Wa ma siwaha, duk wata shiriyar da ba tasu ba, mimma khalafaha, wadda ta saba mata, fahiya dalala, bata ce. Duk wata shiriyar da ba wannan ba ta mutanen nan da Allah ya ambata a farkon suratul Baqara nan, to bata ce. Wal falahu da kaji an ce rabauta, huwal fawzu bil matsalubi, shine ka samu abin da kake nema, wan najatu minal mahrubi, ka tsere ma abin da kake gudu, ko marhubi, abin da kake tsoro. Wakila wasu malamai suka ce alfalahu huwa dhufuru wa idrakul bughya, shine cimma samun abin da kake buƙata, samun abin da kake nema. Allah ta'ala muke roƙo ya sa mu samu abin da muke nema. To tunda an yi bayani akan waɗannan mutanen kirki, a gurguje sifatul muflihin, siffofin waɗanda za su rabauta a filin alkiyama ga su kamar haka. Idan kana ciki to kana ciki, idan baka ciki ka yi ƙoƙari ka shiga. Siffarsu ta farko al'ibada. Masu samun babban rabo a lahira to za ka samu sun siffanta da ibada. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta wa Ubangijinku, ku aikata alkhairi kowane iri, la'allakum tuflihun, za ku samu rabo a wurin Allah. Suratul Hajji aya ta 77. Siffa ta biyu ta masu samun babban rabo, mu'azaratul rasuli wa nusratihi. Waɗanda suka dafa wa manzan Allah suka taimake shi suna cikin masu samun babban rabo. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu, waɗanda suka yi imani da annabi suka taimake shi, suka dafa masa, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da Allah ya saukar wa annabi na alqur'ani da shiriya, sai Allah ya ce ula'ika humul muflihuna, wayannan su ne masu samun babban rabo. Ashe daga cikin siffan masu samun babban rabo akwai mu'azaratul rasul, taimakon annabi. Suratul A'raf aya ta 157. Siffan masu samun babban rabo ta uku, at-taubatu ila Allah, tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki. Allah ta'ala ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai masu imani, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayanku, tuba ta gaba ɗaya, tuba irin wadda ba komawa. Idan kuka yi haka, Allah ta'ala wato zai sa ku sama cikin masu samun babban rabo a lahira. Aya tana suratul Nur aya ta 30. Ashe kaga tuba ga Allah siffa ce ta masu samun rabo a lahira.
To sai kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce fa amma man taba wa amana wa amila salihan. Kaga wanda ya tuba zuwa ga Allah, kaga wanda ya tuba zuwa ga Allah, yayi imani, yayi aikin ƙwarai, fa asa an yakuna minal muflihin. Ana sa ran wannan ya kasance cikin masu samun babban rabo. Aya tana Suratul Qasas, aya ta 67. Ashe tuba zuwa ga Allah da aikata babban aikin ƙwarai yana daga cikin siffofin masu samun babban rabo. Hakanan daga cikin siffofin masu samun babban rabo akwai attaqwa. Akwai attaqwa, wato tsoron Allah, kamar yadda Allah ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku kiyaye Allah, idan kuka yi haka za ku samu babban rabo. Ashe tsayawa ka ji tsoron Allah yana kai ka ga samun babban rabo, kamar yadda Allah ya faɗa ka cikin Suratul Baqara aya ta 189. Daga cikin siffofin masu samun babban rabo akwai tazkiyatun nafs, akwai tsarkake zuciya. Idan mutum yana tsarkake zuciyarsa yana cikin masu samun babban rabo a lahira. Allah ta'ala ya ce kada aflaha man tazakka, lallai wanda ya tsarkaka ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta. Allah ya faɗi wannan cikin aya ta 14 a Suratul A'la, ya maimaita a Suratul Shamsi aya ta 9, ya ce kada aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ransa ya kuɓuta, ya rabauta, ya samu babban rabo. Ashe masu tsarkake zuciyarsu suna cikin masu samun babban rabo. To sai adda'awatu ila alkhairi, kira zuwa ga alkhairi. Masu yin wa'azi suna cikin masu samun babban rabo. Wa'azin nan ga ɗanka za ka yi, ko ga iyayenka, ko ga 'yan uwanka, ko ga wani naka. In dai kana cikin mai kira zuwa ga alkhairi, kana cikin masu samun babban rabo. Ayar Qur'ani Allah ta'ala ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wasu mutane daga cikinku yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna anil munkari, suna hani daga mummuna. A samu wata jama'a, wasu al'umma su ɗora ma kansu aikin wa'azi. Idan an yi ba kyau su hana, in an yi mai kyau su ainihin ƙarfafa. Sai Allah ta'ala ya ce wa ula'ika humul muflihuna. Kaga waɗanda suka ɗauki irin wannan aiki na wa'azi da karantar da mutane, da waɗanda suke taimaka musu wannan aikin ya yiwu, su ne masu samun babban rabo a lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ka cikin Suratu Ali Imran aya ta 104. Har yanzu daga cikin siffofin masu samun babban rabo a lahira akwai aljihadu fi sabilillah, yin jihadi da ɗaukaka kalmar Allah saboda Allah. Allah ta'ala ya ce lakinin rasulu, sai dai shi manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad, ya amuruna, wato jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Shi annabi ya yi jihadi da dukiyarsa kuma ya yi da ransa. Waɗanda suka yi imani da annabi sun yi jihadi da dukiyarsu kuma sun yi da ransu. Wa ula'ika lahumul khairat, da shi annabin da waɗanda suka bi shi irin hanyar sa, waɗannan su ne dukkanin alkhairai suka taru gare su. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma su ne masu samun babban rabo idan alkiyama ta tsaya. Wannan ita ce siffa ta bakwai daga cikin siffofin masu samun babban rabo. Siffa ta takwas daga cikin siffofin masu samun babban rabo a lahira, as-sam'u wa ta'atu li rasulillahi lillahi wa rasulihi, wato sauraron Allah da bin Allah, sauraron manzon Allah da biyayya ga manzon Allah yana sa ka samu babban rabo a duniya da lahira. Saboda faɗar Allah ta'ala, inna ma kana qaulal mu'minina, kadai zancen muminai masu imani, idza du'u ila Allahi, idan aka gayyace su aka yi musu wa'azi aka kira su zuwa ga Allah, li yahkuma bainahum, domin Allah ya hukunci tsakaninsu, an yaqulu sami'na wa ata'ana. Zaka ji sun ce mun ji kiran Allah, mun ji kiran manzan Allah, mun yadda da hukuncin Allah da na manzansa. To sai Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, waɗanda suke da wannan hali su ne masu samun babban rabo. Wannan aya tana cikin Suratul Nur aya ta 51. Da faɗin Allah ta'ala, wato da siffa ta tara daga cikin siffofin masu samun babban rabo, ada'ul huquqi ila ahliha, mai da haƙoƙi zuwa ga masu haƙƙin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce Fa'ati zal qurba haqqahu. Ɗan uwanka na jini, ɗan uwanka na jini ka bashi haƙƙinsa. Wal miskina, miskini ma ka bashi haƙƙinsa. Wa banas sabili, ɗan tafarki ma ka bashi haƙƙinsa. Ka ba da haƙƙi ga ɗan uwanka da miskini da ɗan tafarki, wato matafiyi kenan. Yin haka zalika khairul lillazina yuriduna wajha Allah. Wannan shine mafi alkhairi ga waɗanda suke neman yadda Allah. Sai ya ce wa ula'ika humul muflihuna. Sannan waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah ya ambace su a suratul Rum aya ta 38. Har yanzu daga cikin siffofin masu samun babban rabo, siffa ta 10 su ne at-takhallusu min ash-shuhi, wato mutum ya rabu da mai ashuhu, rowa. Rabuwa da rowa siffa ce ta masu samun babban rabo a lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuma suna fifita wasu a karan kansu ko da su ɗin suna da buƙata. Mutum yana son abu, a kawo abinci, kana so ka ɗauka ka ba wani, ba wanda za a kawo abincin azumi ba ya ɗauki abincin mutum 5 ko na 10 shi kaɗai ya tsince nama ya wurgar da abincin. Wannan kaga ga bayan Allah can suna buƙata, kaga wannan baya cikin nan. Allah ya sauwaƙe ya shirye da mu. Allah ta'ala ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wasu a karan kansu ko da su suna buƙata, walau kana bihim khasasa, kuma ko da suna da buƙata. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya haɗiye rowar ransa, ya magance rowar ransa, sai Allah ya ce fa ulaika humul muflihuna, wayannan su ne masu samun babban rabo. Ashe mutum ya takura kansa ya matsa rowar ransa zai samu babban rabo ranar tashin alkiyama. Ayat tana suratul Hashri aya ta 9. Har yanzu Allah ya faɗi irin wannan magana a cikin Suratut Taghabun aya ta 16. Allah ta'ala ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ku daure ku ba da arziki, ku ba da dukiya, ku ba da abinci, ya fi alkhairi ga kanku. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya haɗiye rowar zuciyarsa ya iya ɗauka ya bayar duk da yana buƙata, fa'ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wannan aya tana cikin Suratut Taghabun. ‘Yan uwa, waɗannan su ne siffofi guda 10 na waɗanda za su samu babban rabo a filin alkiyama. Ina ma kaina fata, kuma ina muku fata, muna roƙon Allah gaba ɗaya ya sa muna cikin waɗannan siffofi guda 10 wanda za su ƙaru da su a filin alkiyama. Wa jama'a sifatihim fi qaulihi ta'ala, Allah ta'ala ya tattaro waɗannan siffofin na muminai gaba ɗaya cikin wasu ayoyi a suratul mu'minuna. Allah ta'ala ya ce qad aflahal mu'minuna, haƙiƙa muminai sun yi nasara, haƙiƙa sun rabauta, haƙiƙa muminai sun riga sun gama samun babban rabo. Kamar ka ce su waye muminai, sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗanda a cikin sallarsa akwai khushu'i da tsoron Allah da mai da hankali ga Allah. Wallazina hum anil lagawi mu'riduna, waɗanda ke kau da kai daga lagau, wasannin banza. Wallazina hum lizzakati fa'iluna, su ne waɗanda ke aikata zakka, suna fidda zakka. Har ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke tsara farjinsu. Allah ya ta faɗin waɗannan siffofi na waɗanda ke samun babban rabo a lahira da ya tattaro su a wuri ɗaya ya tara. Daga ƙarshe sai Allah ya ce to ula'ika humul warithuna, waɗannan su ne masu gado, babban gado. Me za su gada ya Allah? Ya ce allazina yarithuna alfirdausa, waɗanda za su gaji mafi ƙololuwar aljanna, ita ce Aljannatul Firdausi, hum fiha khaliduna, kuma a cikinta za su tabbata. To ‘yan uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin wannan siffofi da Allah ya faɗa a suratul Nur aya ta 1 zuwa ta 11, wato suratul Mu'minun aya ta 1 zuwa ta 11, wanda wannan shi ya kawo mu a ƙarshen wannan darasi. Insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya. Idan Allah ta'ala ya raya mu zuwa rana ita yau, wato zuwa karatu na gaba, za mu tashi akan faɗin Allah ta'ala innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wannan aya cikin suratul Baqara ita ce darasinmu na 33 idan Allah ta'ala ya raya mu. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.